Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 7 na marubuciya Sajida. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta sallah ga iyayena, yayyina, 'yan uwa da kuma ƙannena. Da fatan mun yi sallah lafiya. Allah ya nuna mana ta baɗi da rai da lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadunmu da suka gabata. Allah ya sa muna ɗaya daga cikin bayin da Allah ya ‘yanta a cikin watan da ya gabata. Amin summa amin. Da fatan Allah ya ƙara maimaita mana. Sai kuma na ga saƙon barka da sallata na iyayena da yayyina, na san dai babbar harka za a yi mani a cika mana aljihuna.
Ƙannena dai na yafe musu domin ni ce ya kamata in ba su, ba su su bani ba.
Je za mai ko'ina ba sai tangame ma ofis ɗinsa. Saman kujera ya zauna, likitar da ke sanye da shiga ta likitoci ta shiga auna shi. Kama daga zafin jikinsa, matsalar ciwon ciki, matsalar ciwon kai, hannaye, kafafuwa da yanayinsa. Komai da komai sai da suka tabbatar normal ne kafin ya miƙe ya yi ɗakin da kayan aikinsu suke. Cikin nutsuwa ya ɗauki yar ƙaramar bindiga baka ya ƙara duba ta, ya duba alburushenta kafin ya sauke ta a jikinsa ta baya ya rufe ta yadda idan ba sani kai ba za ka ce akwai wani abu a jikinsa ba. Sannan ya ɗauki sauran abubuwan da yake amfani da su ya saka, ya ciro bluetooth ya saka a kunnen shi. Yana fitowa ya ga hostess ɗin a layi, kowacce ta kama kanta ta nutsu irin nutsuwar da baka son a ga laifinka ko a kama ka da wani laifin da ke iya janyowa a kore ka. Hanja mai gidansu ne, kuma duk da kasancewarsa mutum mai harkar mata ba dai na wajen aikinsa ba, ya kasance mutum ne da ko magana ba ta haɗa shi da su idan har ba delay ne suka yi ba. Wani abun ya faru a doguwar tafiya dole ya musu magana, to shine zai yi. Daga gaisuwa sai amsa, shine abin da ke tsakaninsu. A yanzu ma tare suka gaishe shi cike da ladabi da biyayya, ta yadda ba za su rasa ayyukansa a wannan babban kamfanin ba da kaf duniya suke son kasancewa a ma'aikatar. Domin kamfani ne mai biyan albashi mai tsoka ga mutunta ma'aikata. Zai amsa su ba daga tsayen da yake, fuskarsa tamkar an ce da shi babarsa ta mutu, ya gimtse ta sosai. A cikin tafiyar mu duk wacce ta yi wasa da abin da ya zama ba abin wasa ba to a bakin aikinta, duk wacce ta ga abin faɗa irin ta ga alamun miyagun ƙwaya ta rufe ko ta amshi cin hanci da gangan, sai na rufe ta. Duk wacce ta yi abin da ba daidai ba a tafiyar hukunci zai hau kanta. Domin hostess ba karuwa ba ce, ba 'yar amsar cin hanci ba ce, ba kuma shagaltacciya ba ce. Ina fatan kun fahimta. A ƙarshen maganarsa sama-sama kamar wanda yake ba sojoji horo a filin daga. Dama sun san hali, hakan ya sa ga baki ɗayan suka amsa masa cike da nutsuwa. A haka ya amshi littafin da aka rubuta irin shirin da suka yi, irin abubuwan da za a yi amfani da shi, irin turaren da za su yi amfani da shi ba mai ƙarfi ba don kar su takura passengers, irin tsaftar da ta dace da su, har dawowarsu ya miƙa wa Banasariyar da ke jira ta amsa. Da sauri ta amsa ta ja gabansu ta mimmiƙa musu. Korido ɗin ta je ta kai su wajen da za su yi tafiyar kafin su isa inda jirgin da zai tashi nan da minti 40. Shi ma ya gama daidaita komai sannan ya tafi ya shige wajensa ya rufe ya shiga ƙara dudduba komai na jirgin cikin nutsuwa don tafiyar tashi ta zo cikin sauƙi. Wato matuƙi shi kaɗai ne, kasancewar tafiyar ba mai ɗaukar lokaci da yawa ba ce, kuma idan an je sai an kwana za a juyo, zai huta iya hutun da yake so. Kamar ta ga bakin halittun da bata taɓa gani ba, ta tsaya tana kallon su. Za ce ta tsaya irin togewar nan tana zara ido tana kallon yadda suke iyo abin zuba tare da tsoro ba. Uwa uba idan sun juya da ɗan ƙarfin da take iya hangen tsayin suturar jikinsu. Suturar take kalla da mamaki ta saki baki. Yaya aka yi irin kayan shiga ruwansu dama kenan ɗan pant? Ita da ta tashi nema ta sha wahala da ƙyar ta iya samun mai ɗan gajeren wandon da ya sauko mata har kusa da gwiwarta kaɗan. Duk da haka a ɗaure take da zani a sama.
So take ta ji idan da halin za ta iya shiga da zaninta sai ta shiga. A gabansa ta tsaya bayan ta yi sallamar da bai amsa mata ba. Anisa ta ce mai dama na ce don Allah ko zan iya shiga da zanina ne? Bakin gilas ɗin da ke idanuwansa ya ɗago ya sauke a kan fuskarta, hankali ya ƙare wa jikinta kallo har ƙasa kafin ya maido wajen ƙugunta ya zuba mata ido. Shi ɗin kansa bai san ya sauke ajiyar zuciya ba, sai ƙara kallon fuskar ta yayi. Ya ce don me? Munira ta ƙara ƙara tsayuwar ta ce ba zan iya koyon komai a yayin da gaban jikina ke shan iska. Kowa idanuwansa ke kansa ba. To amma in na kula duka kaf mata ne a wajen nan, sai kun tashi maza ke zuwa. Me a ciki dan kin fito ko da tsirara ne? Ya faɗa yana ƙara sauke dubansa a kanta. Munira ta ɗan cije labbanta na ƙasa ta girgiza kanta a hankali ta ce babu maganar iya mata. A matan kansu yanzu ana samun ɓata gari. Balle ko da mu millions ne mata, ai ga ka kai namiji ne. Idan da hali dan Allah a bar ni na shiga da suturata har ma da hijabi na. Ɗan ƙaramin hijabin da ke kanta ya kuma kalla. Kai ina ma ya ganta a haka ɗin ba sutura komai. Na haka ya ɗan gimtse fuskar sa ya ce ai dokar kaf duniya kenan. Ko a ƙasar Paris da musulmai ke yaƙa harkar dan neman magana ne. A taɓa su kaɗan su ce ana nuna musu bambancin ƙabila. Ki sako daga inda kika hau, mu a nan mun ga dubun ki ma. Ba zai ɗaga mana hankali ba. Kin san a yayin da ake koyarwa kika nace a haka kika so kika zo kika ce kina son koya ko? Ranta ne ya fara ɓaci fa da irin maganganunsa. Ya kuwa san ko ita wace ce? Mace ce ita mai daraja da nan gaba kaɗan ko ganinta sai an dage. Domin kuwa ta san zama matar dogari to ta gama hayewa, ganinta kuwa ai sai an dage. Amma shi ne yake son ta banzatar da jikin da Allah ya ce ta rufe. Uban tsaki ta ja. Cewa ta yi uban kuturu ma ya yi kaɗan Alƙur'an. Juyawa ta yi ta koma ta ɗauki doguwar rigar ta shige wajen saka kayanta ta saka dogon wandonta sannan ta ɗora bayarta ta yane kanta ta fito. Yana tsaye ta gan shi har ta tsaro ko dai leƙa ta yi. Tsayawa ta a gabansa ta ce na dubu ka gani ba na Munira ba. Insha Allahu na Munira ko a gawarta ne ya fi ƙarfin ganinka. Na haƙura. Da mamaki yake kallon ta saboda saka kayan ne ta haƙura. Da yawa a wajen nan har fata suke a ce su tuɓe su shiga ruwa. Nan za su tuɓe da rawar jiki su fada a guje su yi ta iyansu suna wankan su. A hakan suke kallon su, sauran mutane ma suke kallon su, babu abin da ya sha musu kai. A hakan nan suke kula da matan da suke 'yan duniya. Daga kuma sun ɗan gwada sun ga sun ba su dama shikenan sai a kulla alaka. Wai ba ke ce oga ya rubuta ba ko ba yarsa ba ce har da zaki rinka wasu abubuwa? Oga fa namu ne, ya faɗa yana wani ya faɗa ta wata sigar kamar wanda yake son nuna mata tsohon ta ma na aikin hakan. Hakan ne ya ƙara tunzura ta ta ja wani uban tsaki take duban ta wajen ruwan ta ƙare masa kallo shi ɗin ma. Ita fa ba ta sa abin da zai taɓa lafiyarta, sannan idan ta tura shi suka faɗa ruwan tare ita ce gajiyayya. Ko ma a ce murgayiya, don ba ta tunanin wani zai cece ta daga shan ruwan nan, sai dai fa a jefo ta a banza waje. Kanta ta gyaɗa ta ƙara kallon kamanninsa. Ta yi alkawarin idan ta auri dogari sai ta kawo masa matsalar wajen nan an ɗauki mataki a kansa. Domin kuwa duk sai an yi maganin munafukan wajen. Juyawar ta ce ta ringa tafiyar ta, shi kuwa har da wani fito yana kallon ta har ta ɓace wa ganinsa da jakarta a bayanta, zuciyarta na mata tukuki. Tafiya take yi cike da tunanin yanzu yaya za ta yi, ina kuma za ta, me za ta yi, yaya ta yarda ɓacin rai saka ta barin wajen da za ta fara taka mataki don samun cikar burinta. Anya tana tunanin sakamakon ɓacin rai kuwa? A gabar da take tafiye kamar yadda ta saba, ita ɗin ba ma abociyar kwalliya ba ce. Munira ko kwalli ba ta da shi a ɗakinta, ba za ka taɓa ganin ta da shi ba, balle maganar kayan kwalliya. Idan ta ga fuskar mace da hoda sai ta ji fuskar ta na mata nauyi kamar ita aka shafawa. Sai ta hau mamakin ta yaya suke iya jure zama irin wannan ɓata fuskar. Doguwar tafiya ta sha sosai har ta wuce bakin kanya. Anisa ta juya ta shige wajen tankameman tafkin da ke wajen wanda ke buso iska sassanya yana zagaye da shukoki cikinsa kuwa kainuwa ce masa yabanya. A hankali ta riƙa kallon ruwan. Ga yanayin ruwan wanda ido ba zai hangi ƙarshensa ba. Yam ta ji jikinta ya yi mata.
A hankali ta zauna ta haɗe hannayenta tana addu'a tana kallon yadda ruwan ke kai kawo. Wannan ruwa shine babban ruwan da duk shekara sai ya ci mutum, kuma mutum ya mutu har lahira. Ruwan ya kasance mai ƙarfin gaske da idan ka san kai ɗin ba ƙwararren wanda ya iya ruwa ba ne, kar ka raɓe shi. Mutanenmu na gida ke shigar su ɗin kasancewar 'ya'yan gado ne. Sai da ta ɗauki minti 10 tana kallon ruwan ita kaɗai tana murmushi don ganin motsin kifaye, kasancewar damuna ta wuce. Ruwa ya taru, kifaye na fitowa suna watayawa abinsu. Wani irin alamu na babban motsi ne saka ta jin gabanta ya faɗi. A hankali ta ƙura wajen da take kallo, kifi ne ba ƙaramin kifi ba take kallon shi. A hankali take ɗan ƙoƙarin tashi don ta tsorata da alamun kar da fa ya fito ya cinye ta. Ɗan saurayi ne ya fito yana kallon ta yana dariya, sai waige-waige yake yi. Na riga ki ga ta nan, na riga ki ɗaukan tsakuwa a can ƙasa na ganta, yammacin kudu da kusurwar gabas. Shiru ya sakamakon ido hudun da suka yi da Munira, daga baki ɗaya jikinta yake rawa tana kallon shi. A hankali ya ce, baki ga Zainab ba? Munira ce ta matse kafafuwanta sakamakon jin fitsari zai sako mata. Yau ta ga ikon Allah, yau ta yi mummunar fitowa. Ita ba jaraba gare ta ba. Yau gashi nan ta yi gamo da aljani kuma har ya ganta shi ma yana mata magana. Da sauri ta duka ta haɗe hannayenta ta ce, idan kai musulmi ne ka yi wa Allah ka rufa min asiri. Kar ka illata ni, ina matuƙar ƙaunar koyon ruwa. Dan ina da buri na karatu a rayuwata shine na zo nan. Ashe dai yau rabon mu haɗi ne da jinsin ku. Ka yi haƙuri idan lokacin wasan ku ne na zo. Ni kaina ban san ba da hankali ba sai yau. In ba ƙarshen kwana ba me zai kawo mutum nan shi kaɗai? Ka yafe min ba don halina ba ka ji? Dariya ce ke son ciyo shi amma ya ringa riƙewa saboda kuwa baya son ya fito da dariyar tasa. Zainab da ke ɗaya gefen da ba su ga fitowar ta ba ne ita ma ta bushe da dariyar har tana riƙe cikinta. Don wa shi ma dai saurayin ya kasa riƙe dariyarsa. Yin ta yake. Da sauri suka kai duban su ga budurwar da za ta yi sa'ar saurayin. Da sauri ya ce, ke Zainab ki yi shiru kar a ji ki. Kin san fa an hana ni shiga ruwan. An hana ni shiga ruwa kar sojojin can su ji mu su zo su kama mu. Wai ma ke bingel ta ina kika shigo nan ne? Ya jefa wa Munira tambayar da ta kasa bashi amsa, ita dai sai kallon shi take ta kalli kuma wacce ya kira da Zainab. Ganin ta rufe bakinta da sauri tana zaro ido ya saka Munira yin sakalau da sassanyen murya. Ta ce, ila ko mutane ne ko? Zainab ce ta karaso kusa da ita tana dariya ƙasa-ƙasa, ta zauna kusa da ita ce, mu mutane ne mana. Ni da shi tagwaye ne, a nan muke wanka kullum, amma idan sahu ya ɗauke dan an hana mu shiga ruwa wai kan 'yan ruwa su tafi da mu. Me in ba a 'yan birni ba, mu nan ruwa wani iri ne ba ma shiga. Ai idan aka hana mana shiga ruwa an kashe mu. Mahaifinmu fa shine sarkin ruwa, yakan yi awa ɗaya a ƙasar ruwa tun muna jarirai ake saka mu a ruwa fa. Munira ta sauke ajiyar zuciya tana murmushi tana ganin yadda saurayin yake dan zagaya abinsa yana kallon suna hira kafin ya ce, ta so ki zo ki gani. Munira ce ta ki tashi tana kallon sa cike da tsoron girman ruwa. Zainab ta ce, idan kina so sai mu koya miki. Munira na kallon ta ce, tsoro nake ji, kin ga ruwan yana da zurfi fa, kuma idan ya tafi da ni fa. Murmushi Zainab ta mata ta kama jakarta ta amsa ta ajiye. Ta ce, ki cire hijabinki ki ɗaure iyakanki da shi, ki cire wannan doguwar rigar dan kar ta ɓaci, dan kar ta ɓaci, dan kar ta ɓaci ki rasa wacce zaki shiga gari da ita, ko ki ja ko ki sa ta a cikin jakarki. Munira cike da mamaki ta ce, dama ina iya shiga da wannan kayan, ai ba su yi min nauyi ba. Kai Zainab ta girgiza ta miƙe tsaye, jikinta siket ne kasansa da dogon wando, amma siket ɗin mai buɗewa sosai. Ta juya ta ƙara juyawa ta ce, da siket ɗin da zai hana ƙafafuwanki yin taku taya biyu a sakan ɗaya ne ba za ki iya iyo ba, amma idan kayanki a buɗe suke komai girman su za ki iya yin iyo ɗinki a hankalinki kwance. Tsoro kuma ki cire a ranki, na cire miki ƙaddara, idan hukuncin Allah ne ruwa ne zai ci ki ba yanda muka iya, amma idan ba ƙarshen ki a ruwa ba ne to babu abin da zai same ki.
Cike da jin daɗin hakan Munira ta ajiye jakarta ta naɗe gashin kanta da ɗan kwalinta, sannan ta bi bayan Zainab. A hankali Zainab ta riƙe ta da kyau suka fara shiga ruwan. Da ta ji sulɓi na kwasar ta zai ɗebe ta, ta kasa, sai ta riƙe ta da sauri. Zainab ɗin sakinta ta ɗanyi kanta ta fara jin salama cikin ruwan. Ta kuwa shaƙa ta sha ta hanci, ya kai sa ta gigice sosai za ta fara harbe-harbe. Ta ji an riƙo ta an fito da kanta sosai. Tuni ɗan kwalin ya fice abunsa. A nan sirrin gashinta da ke rufewa ya fito sosai. A rikice ta nan fara yin wahala. Zainab ta yi dariya ta ce, "Masha Allah, kin ba sarakan ruwa rabansu. Yanzu shikenan ke da su ba za su kuma shaƙa miki ba. Kar ki tsorata, babu wanda ya koyi ruwa bai shaƙa ba. Ko a garin Nasara ne, balle a nan. Kuma akwai rabo na sarkin ruwa ko da baya nan, idan muka koya miki ba mu cire rabonmu ba akwai matsala." Tabbas ta ga abu. Da farko sun gigita ta, sun rikita ta, a hankali kuma suka shiga bin bayanta. A hankali da raha suka shiga gabatar mata da koyo irin namu na gida. Koyo na kai tsaye wanda a nan take za a yi abun kuma a tsare ka da ido ka maimaita ba tare da an maka theory ko an maka wasu tambayoyi na shiga aji ba. Sun ɗauki lokaci mai tsayin gaske kafin suka fito cike da gajiyawa ta bar wajensu, ta ɗauki hanyar gida kamar an mata dukan tsiya. Layi take yi har ta ƙarasa gidansu, tana shigowa titir tana kallo. Yau kuma wani sabon lamarin ake yi a gidan nasu? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Je za mu.